Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saurara ko lokaci. Kuna tare da tashar talabijin ta na gizo wato Thunder Blowers. Muna kawo muku wannan shirin da wace ka zo yau muna karɓar bakuncin Alhaji ta Hamza Gusau, wani matashi a ƙaramar hukumar ta Gusau, ya tattaki ya zo wannan tasha tamu domin ya bayyana manufar ɗan takararsa Alhaji Abu na Kwara, wanda ɗaya kan ƙaramar hukumar ta Gusau ne, kuma matashi mai son domin ga matasa sun ci gaba, domin kuma an kawo sauyi ga siyasar jihar Zamfara. Bai ta da halin da muke ciki na siyasar ubangida da kuma ta ɓangaranci da kuma in ba kai wani ba ne kwato gidan wani ba za ka wuta ciya ba. Kayan dai gada cikin bakon namu in ci to a ƙwarya, bari in ba shi dama domin ya faɗa mana saƙon da ke da shi. Honorable, barka da zuwa.
Barka ku da zuwa.
To, alhamdulillah.
Da farko dai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki na zaman lafiya a cikin wannan jiha ta Zamfara. Wa'anda ke asibiti ba sa da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ko kuma da ke da lafiya, Allah ya ƙara mana. Allah kuma ya kare dukkan al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya daga miyagun ƙaddarori. Allah kawo zaman lafiya a dukkan ɗaukar Najeriya baki ɗaya. Wannan shi ne fatan da muke yi a koda yaushe.
To, Honorable, ɗan takararka Malam Abu na Kwara Gusau. Kusan ya riƙa mukamai daban-daban a tsohon gwamnatin ta gabata ta mai girma Goodluck Ebele Jonathan, ya yi shugaban shuwafi na jihar Zamfara. Kuma an ga iya ƙoƙarin da ya kawo musamman na jawo matasa domin su gaji wannan tahiya, kuma matasa sun amfana sosai. Yanzu wanda irin saƙo za ka da al'ummar jihar Zamfara domin cewa sun zo sun mara wannan ɗan takara naka baya?
Da farko dai, Malam Abubakar na Kwada mutum ne sananne, ƙwararre wajen aiki, kuma mutum ne mai ilimi na Arabiya, wato na Islama da kuma na zamani, duka ya haɗa biyu. Malam Abubakar na Kwada, kamar jiya na yi hira da wani gidan talabijin da suka same ni, na ɗan faɗi guraren da ya aiki a taƙaice. To duk da haka bari in sake maimaitawa. Da farko dai, ɗan gwagwarmaya ne ta ƙwato 'yanci tun daga rayuwar makaranta ta yi, tun daga primary school, secondary school, har university, ɗan gwagwarmaya ne. Har Allah ya ba shi matsayin shugaban ɗaliban makarantar Usman Ɗan Fodio University, Sokoto. Malam Abubakar na Kwada ya karanci political science a Usman Ɗan Fodio University, Sokoto. A lokacin da Malam Abubakar na Kwada yake shugaban ɗaliban Jami'ar Usmanu Ɗan Fodio University Sokoto, to su wa'anda an makarantar ɗaliban sun sani, sun san amfaninsa, kuma sun san canji, kuma sun san haƙƙinsu da kwato su. To daga nan bayan ya kammala a digirinsa na farko, ya wuce bautar ƙasa. Kuma ka san Allah da yake al'amarin shi, ya ƙare kuma yana neman aiki, kuma sai Allah ba shi aiki kuma da ga hukuma kuma bautar ƙasa, NYSC. To a nan ne kuma wa'anda ya ina ganin ya fara aiki a NYSC office na Kaduna kafin a mai da shi Abuja. Daga nan ne kuma a lokacin nan tun daga idan ana orientation camp, Da irin matsalolin documentation waɗanda ɗalibai ke samu, to ya goge. To kaga wancan experience ɗin da ya samu, ƙwarewar da aka gare shi, to kuma sai zo haɗa da wanka.
ƙwarewar da
To ana nan an kafa, an fara siyasa a 1998, aka yi zaɓe 1999. Malam Abubakar Nakwada yana gaba-gaba cikin siyasar PDP tun daga 1998 aka zo lokacin da aka yi zaɓe 1999, kuma yana ciki, kuma ɗan gwagwarmaya ne, kuma bai taɓa canzawa ba, da daɗi da ba daɗi yana nan inda yake. Wannan yana ɗaya daga cikin qualities na mutum mai ƙana'a, yana nan inda yake bai canza ba. A cikin iko Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya bashi, aka ga da cewa ya cancanta ya je ya yi PA ga minista na transport.
Ya yi da sufuri kenan.
Federal Ministry of Transport minister. Kuma Malam Abubakar Nakwada ya amsa wannan kira, kuma ya je ya yi wannan aiki, kuma ya nuna ƙwarewa, kuma shi kai dai waɗanda suka yi aiki da shi sun san da wanda suka yi aiki da shi. Daga nan kuma cikin ikon Allah kuma ya ƙara samun kuma PL, Ministry for Civil Service, Federal Ministry for Civil Service. To kuma nan ne kaga ya bashi wani experience na makama ta aiki, ta sanin a tsari na tahiyar da ma'aikatun gwamnati. Promotion ne, menene, to babu abin da ya sani ba. To kuma cikin ikon Allah, Allah da hikima ta yi, sai kuma Allah ɗauke shi kai shi ma'aikatar ilimi.
A matsayin
A matsayin PA.
Da kuma.
Kuma. To kaga education da aka ya taɓarɓare a jihar Zamfara, ya lalace. To kaga Allah nan ne sai ya kuma ya samu gogewa, ya san makamat tun a matakin ƙasa.
tun a matakin
Domin kamar yadda jiya na ce, su ne na farko suka fara kafa hukumar UBE ta ƙasa a lokacinsu. Kahin a sakan ma jihohi cewa a'a, su ma za su riƙa abun nan, a'a, lokacin daga federal level su ne duk Najeriya sun ka fara bayarwa ana gine-ginen primary school, abun ga abun na intervention na UBE. To kaga wannan ya ba shi ƙwarewa sosai ta gehen ilimi. To a bayan gwamnatin na Obasanjo kuma ta shuɗe, cikin lokacin gwamnatin 'Yar'adua, sai kuma ya samu director admin a Nigerian Maritime Authority a Lagos. A lokacin wa'anda ya yi aiki da su a Lagos sun shaida, 'yan Zamfara ma wa'anda ya yi aiki da su sun shaida, sun san kuma kowa shi. Saboda ya nuna ƙwarewa ta cewa shi good administrator. To saboda ƙwarewa ta yi, sai kamfanona ma, private companies, sai suna nema ne ya taho ya riƙa musu. So daga nan ma sai aji, sai zo an shi offer ta Airtel.
Ya aje aikin gwamnati.
Eh, to Airtel na Zen. Sai aji aikin gwamnati, sai dawo Zen. Ya zo ya nuna masu ƙwarewa ta yi, ya riƙa matsayin regional manager north Na arewa.
na arewa.
Kuma ya nuna ƙwarewa, kamfanin nan suka ga haɓakar kamfaninsu da irin ƙwarewa ta yi da irin sanin makama aiki. Saboda daban ne shi a kamfani, idan baka iya delivery, kamar baka iya biya musu da buƙatar su, to ba su iya riƙe ka,
Za na sallama ka.
Sai dai su sallame ka. Amma in kana biya musu da buƙatar su, ko albashi ma in kace zaka tafi,
Za su riƙe.
Lunka ba.
Za su linka ma. To yana wannan kamfani kuma sai an ka neme shi don Allah ya zo kuma ya yi SA ga ministan lahiya.
Ga wannan gwamnati ta
Ga wannan.
Ya zo ya SA ga ministan lahiya.
Shi kuma.
Sai ya nemi Airtel in cewa to zai yi resigning, sai sun ka ce a'a, don Allah gare su dai sun ba shi wata 6 ya tahi, amma don Allah ya dawo.
Da sun ba shi
Saboda sanin muhimmanci.
Saboda sanin muhimmanci ne gare su. To amma a haka cikin ikon Allah dai bayan wata 6 nan dai ya rubuta mata takarda, saboda su kansu Ministry of Health ɗin sun ga canji.
Ya kama aiki.
Eh, kama aiki. So bayan ya ƙare da wannan mukami na abin nan, sai aka zo aka bashi kuma chairman na SHUAPI. Mutanen Zamfara 14 local government ɗin ga sun sani, sun shaida lokacin da chairman na SHUAPI, kowa ya ga canji. Haƙƙin kowa yana zuwa hannu ne kan kari. Babu magana a kai ɗan wannan fati ne ko kai a ɗan wane ne.
Duk dai al'umma
Duk dai al'ummar Zamfara al'umma ce.
Lokacin gaskiya gidan kowa yin SHUAPI ta zaga.
Gidan kowa an yi. So haka hali na yake. Ba magana a'a wannan fati kaza ke, ai shi zaɓe daga an ƙare, ai kowa ya zama naka.
Kowa ya siyasa ta ƙare.
Siyasa ta ƙare. To haka Malam Abubakar Nakwada yake. To lokacin da ya karɓi SHUAPI, sai har ga ya zo ya yi tsari mai kyau 14 local government. Aka ji daɗi. To bayan gwamnatin Jonathan ta wuce, kuma cikin ikon Allah sai kuma aka neme shi da ya zo riƙa darekta a wagga gwamnatin Ta Buhari.
Ta Buhari. Farkon hawanta.
Eh, farkon hawanta.
Aka shi zuwa darakta.
Eh. A wannan lokaci da ya karɓi aikin nan, farkon inda ya fara Zamfara, ni shaida ne, ni shahidi ne. Akwai wani waje na UBE, akwai equipment da aka kawo na 'yan makaranta, sport abun nan ne, Malam Abubakar Nakwada shi ya kawo wannan project a Zamfara lokacin Abdulaziz Yari. Kan nan kuma aka zagaya duk Najeriya, sauran jihohi kuma aka yi musu.
Ko ina.
Aka yi musu. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka ga da cewa ya kamata idan za a samo direba a samu ƙwararre wanda zai kai mu tudun na tsira, domin irin halin da muke ciki. Ita siyasa abin da ake so, mi za ka yi ma al'umma ya amfane su, mi za ka yi ma al'umma ya taɓa rayuwarsu. Sai muka ga da cewa a'a, wannan mutum ne kamulalle, mutum ne matashi kuma dattijo, saboda ba wai shekaru, idan matashi yana ƙarya ko ya yi magana, abin da ya faɗi ga baki ne ba shi ne a cikin zuciyar shi ba, to ba dattijo ba ne. To mutum ne kuma wanda yake ya san girman kowa, hatta da ƙaramin yaro da kai. Mutum ne ni dai in ma kan kaf Ban taɓa sanin wanda yake faɗa da shi ba, ko ka mai ba daidai ba sai dai ƙyale ka.
Yanzu ka karɓi hazarinka, ka yi godiya zuwa ma tambaya, ka yi dogon shahida, ka faɗi wuraren da ya aiki tun daga lokacin da fara sa takara a SUG zuwa a ɗan da ya samu nasara, kuma ga shi musamman ya karanto course na political science, shi ne kimiyyar siyasa. Kuma su ne aka yi sa ran idan suna jagorantar gwamnati za a ga su, domin su abin suka karanta ita gwamnati ce da siyasa su a karanto.
Ƙwarai da gaske.
To wani lokaci za ka ɗan mutane da al'ummar jihar Zamfara cikin ɗan lokaci na cewa kana tabbacin cewa idan an ba shi dama za a ga canji saɓanin gwamnatin da suka gabata a wannan jihar.
Abunda zan ma mutanen Zamfara, ɗaukin Zamfara gaba ɗai albishir. Abu ya hito daga gida mai tarbiyya. Abu yana da magabata. Wato magabata ba wai a ce a'a wane mai kuɗi ba ne.
Wanda za su tsawata.
A'a, yana da magabata wanda yake a'a ko dattijo wanda azzaune bakin runwa yana sai da dankali, ya kira Malam Abubakar, to zai zo kuma zai saurare shi, kuma zai tsawata mai, kuma ya ji, in kuma auna shawarar da ya bashi, kuma ya amfani da ita, saboda mutum ne mai hangen nesa, ya san darajar ɗan adam, ya san bai kyaman mutane, ya san girman kowa.
To ranka shi daɗe, kaso da yawa na al'ummar jihar Zamfara matasa ne. Wani shiri kuke da shi ga su waɗannan matasa, duba da cewa babu ayyukan yi sun yi ƙaranci, tallafi na karatu ya yi ƙaranci ga matasa? Kowane shiri ne kuke da shi daban da wanda ake yi yanzu?
To albishirinka, ai matasan Zamfara haziƙai ne, ba raggaye ba ne. Shekarun da sun ka wuce, matasan Zamfara duk Najeriya ana ba da misali da su, saboda ba raggaye ba ne, sun san su tashi su nemi kansu.
To yanzu me kawo da oda sun ka sun koma shaye-shaye, banga siyasa da sauransu?
Abun da ya kawo haka, saboda direba da an ka samu sai bai aza mota kan titi ba.
To ta gina ku ce ku zama mota ta nan ba saman laka aka yi ta ba saman titi ba.
A ai abin da ba wai laka ba. Mi zan ce mai kasa akwai inda laka da itace, tura na cewa jungle.
Wato janguli.
Ka gane? To ana so a kawo wanda ya kware, wanda zai zo. Abinda babban ginshiki shi ne ilimi.
Haka ne.
Ilimi na arabiya, ilimin boko. Yanzu ka lura, idan mutum na da ilimin arabiya, idan ya je makarantar boko, za a ga da cewa ya zama cikin haziƙai a cikin ajin.
Gaskiya ne.
To wanda ya haɗa biyu, to shi ilimi kowane arabiyyat bokon yana da amfani. Domin ai kamar yanzu misali likitanci, ai duk cikin Islama an ka samu shi. Ko ba haka ba?
Sannan aka wara su Ibn Sina.
To saboda haka idan aka ba yara ilimi mai inganci, aka zo aka saita su, za ka ga wani ma da kai ne zai ce a'a, shi ba ma zai aikin gwamnati ba, shi da abin da zai kuma ya yi a cibin wannan abu. Amma in babu ilimi, an kawo ma da tunani gaba ɗaya, kawai sai dai zaɓe ya zo a zo a yi amfani da kai a baka. Daga ɗan siyasa ya ci zaɓe shi kenan sai ya kashe waya, da ka buga ta sai ka ji switch off, switch off, suna switch off, switch off.
Suna aiki suke, Aiki ya masu yawa.
Amma daga zaɓe ya zo sai ya gan su ba su lungu nan na masallaci ana biɗar tabarma, sai ya ga sun rugo sun kawo.
Shi Allah yana umfani, shi Allah, wannan hadisi ne, Allah yana umfani da abun da a cikin zuciyarka, ba kyawunka ba, ba muninka ba, ba suturarka ba, ba abin da ka faɗi ba, abun da a cikin zuciyarka. To ni ina da yaƙini Malam Abubakar Nakwada ba mai yaudari ba ne. Domin in akwai, na ce Zamfara, in akwai wanda Malam Abubakar ya taɓa yaudara to ya faɗi.
Wato ranka ya daɗe, na fahimce ka kenan kana ba matasa ilimi za su same shi.
Ƙwarai. Ah, to ni yanzu na je na yi karatu. Primary, public school ne. Secondary, public school ne, kan na je ABU Zaria.
Ita ma kayan zuciya ma, ita ma kayan laushin kaya abu ne gwamnati.
A lokacin mu, in an ka ce wani malami ne primary, kamar yadda ka san ya yi kwamishina girma. In an ka ce headmaster babba ne, to amma saboda ɓarɓarewa tsari na ilimi sai an ka zo an ka lalata abu. To ana so a kawo tsari wanda zai dawo da martaba ilimi tun daga primary school, domin nan ne foundation.
To ya cikin tambayar shi ka taɓo ilimi.
Eh.
To ya magana kan kiwon lafiya, noma da kuma kiwo da sauran kasuwanci. Wannan shi gare ku domin ganin cewa kun haɗu don taɓa waya jihar.
To yanzu abinda yanzu dai kaga dai a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan da masiba ta wa'annan 'yan fashin daji da Allah ya kawo mana wannan ibtila'i. Mun ɗauka abu ne ya zo daga Allah. Amma idan aka sa niyya kuma mutum har ga Allah ya kyautata niyya ta yi cewa wannan abu zan kawo ƙarshen shi, Allah zai taimake shi, domin Allah yana amfani da zuciya ba abin da ka faɗa ba. Ni wannan shi ne imani da shi. To, a lokacin nan za ka tuna ga a veterinary doctors, likitocin dabbobi, suna shiga ma har ƙauyuka, suna kula da shanun hillani, allurai abun ga. To, duk abin ya taɓarɓare. To, kuma Malam Abubakar Nakwada wanda ya yi aiki da Ministry of abun nan ne, Health, tana abun nan, harkar lahiya, shi da ya san harkar lahiya.
To, ɓangaren harkar noma, a cikin da muka yi to Zamfara tun tsohon gwamnati ta Ahmed Sani Bakura da ta Mamuda ta Gazzari, an san an ba da taki kusan kyauta ga manoma. Akwai lokacin da ma aka shi a kan duk buhu ₦2,000.
Na.
Kuma an yi noma, manoma sun ji daɗi, talakawa sun amfana. To yanzu wani irin shiri za ku noma da ku haɗu da wannan tallafi noma, domin cewa muna da laƙanin da aka mana noma shi da abin tafi a wurin jihar Zamfara. To amma ga shi abun na shi taɓarɓarewa.
To,
To kuwa ta gwamnati wani alƙawari za ku ma al'ummar jihar Zamfara cewa idan Allah ya ba ku dama za ku yi shawarar talaka zai amfana su?
To ai kai Malam Abubakar Nakwada manomi ne.
To.
Ai manomi ne. Ba wai ai manomi ne. Yana yi da noman da kiwo yana yi. Ɗaya kenan. Kan nan kuma dattijo mahaifin shi tun ana Sokoto, Zamfara, Kebbi, shi ne program manager na project, Alhaji Mamman Nakwada. Agronomist ne. To kaga ga theory tun yana yaro ma ya san abun ga kuma ya san shi practically. To saboda haka ya san da zai kawo wannan matsala ta noma, yadda za a ba mutane ƙwarin gwiwa. Don muna so a kawo tsari na manomi bai hasara kamar yadda sauran ƙasashe ke. Idan yanzu manomi ya zo ya yi noma, zai yi an samu ƙarancin ruwa ko wani abu ya faɗa ma gonan nan, ka gane abun nan, ƙwari ko wani abun nan ne, kaga ya kamata a ce gwamnati ta tanadi maganin heshi da sauransu wanda aka saba can da.
To ana so a dawo da irin wannan. Kuma ana ƙoƙarin cewa idan ma kayan gona ba su yi daraja ba, ita gwamnati sai ta sayi da daraja. Domin in ta sayi daraja ta ƙara wa mutane ƙwarin gwiwa su je su yi noman nan. Ita ko abin nan ta aje shi sai ta zo ta yi unwani ta ba da shi da sauƙi ga talakawa. Maimakon buhuna 10,000 sun sayi shi 10,000 sai su ba da shi 3,000. Ai kuɗin talakawa ne. Kuma ana iya bawa bashi a ce gaya duk wata cikin wata shida 500 biyar baka ba san ka biya ba. Ai kuɗin ku ne. Ko ku an ce ma in gwamna ya yi abu kuɗi ne ne. Kuɗin talakawa ne. To don Allah, in Allah ya ba Malam Abu na Kwara mulkin jihar Zamfara, domin Allah shi ka bayarwa, in kuma Allah ya yi ba wanda ya sai hana. To in yi muku kwalbati gada wanda ya godiya, wallahi kuɗin ku. In yi muku titi gada wanda ya sa ga wani Facebook, wallahi kuɗin ku. In ya ba da magani asibiti, wallahi kuɗin ku.
Ba wani godiya.
Eh, ba magana godiya, domin shi ya ce zai iya. To abin da kace za ka iya An ka baka, kuma an ka baka dukiyar mutane, to har sai an ma godiya.
Kuma an ka baka.
Eh, wannan haƙƙi ne ma an ka baka, nauyi ne ka ɗauka ka sauke shi. To ai ba sai ya godiya ba, ba sai an mai godiya ba. Shi ya kamata ya sauke nauyi, domin idan ya wuce haɗuwa ta da Allah. Eh. To.
Ranka shi daɗe, me za ka ce ga siyasar ubangida? Duba da la'akari da irin siyasar jihar Zamfara, za ka ga mutum guda zai iya zaunawa ya ce kai tafi can, kai tafi can, kai tafi can. Me za ka ce game da irin wannan?
Eh, to ai wannan abun duk na tuna shi ina cikin baƙin ciki, sai ka gare na ya ɓaci. Wallahi duk na tuna wannan abu, wai haga an ce form, kamar yanzu ka ga kujerar sanata wai ko rep, wai wani na da uban gida, wai ko uba ne mai kuɗi ne zai ba da miliyan kaza a bashi kujerar nan, bancin akwai ɗan talaka wanda zai iya tafiya wakilci al'umman nan kuma su yi umarni gare abin da ya ƙware kuma yana dama kuma zai iya ba da abin nan gudunmuwa mai kyau bisa ga wanda zai tafi. To ai komi na hannun matasa. Wallahi ƙuri'a tana hannun matasa da mata da yara. Kamar ji abin da ka cewa a diba baya, tsakiya da gaba. Baya wa'anda ma ba a haifa ba, don ya kamata a ce wa'anda ma ba a haifa ba an musu plan, tanadi.
Haka sai da ci gaba haka suka yi.
Wa'anda ma ba a haifa ba an musu tanadi, yana da kyau. To sai a diba tsakiya, yanzu ya muke ciki, mutane su auna su gani, a daidai ne ba daidai ba ne sun sani, in daidai ne sun sani, in ba daidai ba ne sun sani. To ga fahimta ta ni siyasa hannun matasa take da mata. Ba ka zo a ɗauki wani burodi ba ko spaghetti ta ƙazahi a baka wadda za ka je ka canye yini guda ko yini biyu, ka je ka jefa ƙuri'a ka sai da 'yancin ka shekara 4. Matasa su haɗa kai, su haɗa kansu, su ceci kansu da kansu.
Wato ranka ya daɗe, kenan matasa su haɗa kansu su yaƙi cewa kai tahi na baka waccan kujerar kai.
Ƙwarai da gaske, wallahi kuma za su iya.
Idan sun haɗa.
Idan sun haɗa kai, ba da kuma faɗa ba, ba da ɗaukar garewa ba, ba da kuma cin mutunci ba, domin duyar mutum yake ka daraja shi ka ɓace shi. Ita siyasa haja ce, mutum ya zo ya faɗi abin da zai yi ma, ka tsaya ka auna, Wanga yanzu shi yasa ake cewa 'yan takara su zo a yi debate. Yana da kyau wannan ai.
Ta yana fahimci lokacin da an kai ta har zuwa ƙare ba.
Eh? Muka ce?
Tun shekara 2007 da aka wannan debate ɗin.
To a kuna 'yan media, ina ba ku goyon baya ku yi tsaye, matasa su yi tsaye sai an yi debate.
Yanzu kamar duk
Da duk 'yan takarkaru.
Muhawara kenan.
Eh, an yi muhawara. Eh.
Kowa sai an ji nashi tsari kafin.
Kowa a ji nashi tsari. Wato abin da yasa abun ke ban mamaki, siyasa ubangida. A'a, wani ke yi, wasu ganin suka yi wani ke yi wai ba Allah.
Ya ko wannan
Wai wani ke yi ba Allah ba.
Ka bi wani ba.
In baka bi wani ba, wallahi duk al'amari na hannun Allah. Kuma duk abin da za ka zama yana hannun Allah, amma fa shi Allah mai abin da ake magana kamar ka roki Allah ne, Allah ba ni kaza.
Insha Allah masa wuri.
To Allah sai ya ma abun ya baka zal ɗin tashi ka je ka nema.
To.
A hadisi ne la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi la yuhibbu nafsi. Abunda baka so ga kanka, ga ka so ma dan uwanka shi.
Ka so.
Abunda nake magana a nan, yau za ka waye gari ɗayan duk 'yan siyasan nan suna can private school, Suna wasu suna waje suna karatu,
Suna waje. Amma ɗan talaka.
Amma ɗan talakawa, kuma talakawan nan suke zaɓe. To ni gar Allah ya bani abun da daga ni sai ɗayana, kuma shi Allah ya hana mun shi. Yau za ka ga mutum ya zo ya ci zaɓe, ya ɗauko ƙane ne, bancin ga wani wanda ya yi ƙane ne cancanta.
Cancanta.
Ai abin da aka magana, wa zai ba da gudunmuwa? Yanzu misali in za ka yi kwamishina na education, ba kawai haka kawai kara zube ba za ka je ka ɗauko kwamishina education ka zo ka aza. A sai ka ɗaya ka tace ka riba wa zai iya kawo canji ya taimaka ma a matsayin ka kana gwamna, wace irin gogiya gare kan na kuka diba shi ya hulɗa ta yake da al'umma tun daga makwabta ne, wannan duk kana iyawa.
Ɓangaren ilimi.
To wannan ƙalubale ne ga matasa na Zamfara. Wallahi in ba ta yi tsaye ba, rayuwarsu tana cikin haɗari, da tasu da tamu tana cikin haɗari. Ita siyasa ba faɗa ba ne, ka zo ka faɗi abin da za ka iya yi, in ka ji kana iyawa ka hito. Ko matasa su hito takara, da matasa da matsakaita wanda duk su hito, wanda cancanta a zaɓe shi.
To ranka ya daɗe, ta wace hanya ka ganin za a kawar da banga siyasa, saboda la'akari da cewa kusan duk matasa ne aka amfani da su wurin wannan
To ai shi ne aka magana cewa ilimi. Ah, to yanzu kai da kan je makaranta, wani na ce ma ka je ka ɗauki gatari ko ka ɗauki adda. Eh?
Ina ma tsoron.
Eh? Kai aka ɗauka. Eh? Ai ba ka iya, mutane abin da ka so su gane, ba za ka iya ma ɗan ɗanka planning ba. Allah shi kai ma Kowa tsari.
Shan kowa tsari.
Su abin da suke nuhi, a'a, a ta mulkin mutane ɗayan talakawa har abada abin ya zama gado. To in haka ne ba a mai da shi sarauta.
Sai a huta ba.
Sai a huta. Sai a mai da shi sarauta sai a huta. To amma yanzu misali in ka diba Saudi Arabia, ai kamar sarauta ce, amma adalci suka yi, shi yasa Allah sai taimake su. Dubai adalci suka yi, Allah ya taimake su, sun kyautata ma talakawa. Amma yau in kaga talakan Zamfara hirgice, mutum za ka ga cikin babbar riga hirgice, an samu tsoro. To ita siyasa, a matasa gada su bari ai umhani da su don Allah wajen cin mutunci ko cin zarafin wani ko ɓacin wani ko yin wani ƙazahi Ko ba siyasa ku guda ba. Domin idan mutum ko abokinka ne, in ya baka shekara ɗaya ya girme ka, ya kamata ka mutunta shi. Kuma ko yaro ɗan shekara 18 shi ma ka mutunta shi, domin in ka mutunta shi ka tausaya mai, sai ya daraja ka.
Ko ta baiwa da aka da kai Allah.
Wanda Allah bai ba. Duk wanda ka gani daraja shi. Gara matasa su bari a sa suna ci mutane mutunci. Domin su annabi ɗayansu ba sa su ba. Abunda kawai haƙƙin uba ya ba ɗa ne tarbiyya, wallahi duk da ka so ka tara ma ɗanka kuɗi, ka saci ma kuɗin, to me za ka yi da sata kuɗin ma? In ka saci kuɗin ka aje, kila ɗan ya zo ya lalace ta shaye-shaye da su ba, kuma aka je can lahira Allah tambaye ka, kuma shi ya ci halal. To abunda za ka yi, ka ba ɗanka ilimi, ka ba ɗayan talaka da kasan za ka ba ɗanka ilimi, ka ba ɗayan talakawa sauran al'umma ilimi, ka ɗauke su ɗaya.
Ba bambanci.
Eh, kai kuma ka gani da Allah zai da gidanka ko baka ba ko kobo.
To yanzu Allah ta ka a kwana-kwanan nan wata kotu take Abuja ta yi hukunci game da gwamnan jihar Ebonyi da ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP ta ci zaɓe zuwa jam'iyyar mulki ta APC. Sai ga shi babbar kotu da ke Abuja ta ce wannan gwamnan sauka domin wannan ƙuri'u na fati ne ba na shi ba ne. To wani kallo haka wannan ma ga makamar Zamfara ita ma tana cikin wannan ne, gashi yanzu jam'iyyar PDP ita ma ta kai gwamnan jihar Zamfara kotu.
Na'am.
Domin cewa shi ma ya sauya sheka daga fatin da yake zuwa fati mulki na APC. To wani irin wace ba ya ganin cewa wannan shari'a za ta haifar? Shekara wani hukunci zama ɗaya da Ebonyi ko akwai wani sassauci ya faru?
To ka san shari'a mace mai ciki ce. Shari'ar da ta kawo Bello Matawalle ba wanda ya zaci kuma haka. Sai ka samu alƙalai ido su yi abin da za su yi. Wannan idan alƙali ya adalci, a kamar jiya wanda ke cewa komi na hannun mahukunta idan za a saita ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Mahukunta ina magana tun daga ɗan sanda, alƙalai, tun da ɗan sanda ya kama mai laifi ai wajen alƙali zai kai shi. Ɗan civil defense ya kama mai laifi wajen alƙali zai kai shi. Eh, soja ma ai shi ma in ya kama ya ba 'yan sanda su kai wajen alƙalai. Ko ba haka ba, 'yan drugs, to alƙalai su ne za su iya saita Najeriya idan suka tsaya suka yi adalci, to shi kenan. Ka gane? Amma in magana na kotu, to ba ka shiga magana gaban kotu, saboda shi Allah musa wurin ne baka san abin da zai faru ba. Eh? Saboda haka a wannan sai a jira a ga abin da kuma kotu za ta yi.
To ranka ya daɗe, ɗan takararka Abu Nakwada a lokacin siyasar 2019 mun sani cewa shi ne ɗan takarar mataimakin gwamna tare da shi gwamna mai ci yanzu Bello Matawalle. Kwatsam sai muka ji cewa an jaye shi. To amma mu ba mu san ko za mu iya sanin wani sirri ne na yin haka.
Wato ka san shi Abubakar Nakwada mutum ne wanda yake kai tsaye, bai iya minahici ba, bai iya ƙarya ba. Abu Nakwada shi ya ga abun da aka fara yi na bai dace ba
ga tahiyar da
ga tahiyar da aka yi lokacin, ya yi text ce wannan abu ba zai yi ba.
Shi da kai
Shi da kan shi ya text saboda ya
ba kawai yadda mutane ka cewa canza shi aka yi ba.
Ya yi text ba zai aje ba saboda abun da ya gani an fara ya mai Tun kafin aje ko ina.
Sun kai ake koya.
Ina fata ka fahimce ni. Irin an fara minahice minahice ga tahiyar tashi. To tun kafin abu da ya faru mai, to sai ya E-text. Ya ce ya aje. Wato tun kafin su cire shi sai ya aje da kai. Ina fata kafin ce ni.
To ranka ya daɗe, akwai masu ra'ayin cewa Zamfara ba a yin PDP.
Eh.
Me za ka ce ga irin waɗannan mutane domin canza musu ra'ayi ga cewa yanzu fa lokaci ya yi?
Wa, to ai ita siyasa, mutum ya ce ba fati kaza ka ci, fati kaza bai ci, ai ba shi Allah ba. Kuma an yi gwamnatin PDP Najeriya an gani, an yi gwamnatin APC Najeriya an gani. Talakawa na Zamfara da Najeriya su auna su yi kansu hisabi da wancan lokaci da wancan lokaci wanda sun kai jin shikat. A auna a gani, shin mi APC ta kawo ma talakawan Najeriya? Mi APC ta kawo ma talakawan Zamfara? Yau mutum nawa a university, Federal University Gusau?
Dubban mutane.
Suna da yawa sosai.
To.
An ta kawo ce musamman masu jihar Zamfara sun
To wannan ɗaya isa misali. To mutane su cire ma kansu wannan, su cire ma kansu tsoro, su ci abin da su danganta komi ga Allah. Amma siyasa ta matasa ce, ina cewa kowa ya karɓi kati nai.
Ya jira lokaci.
Eh, ya jira lokaci.
To da ƙarshe, me saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
A saƙona ga al'ummar jihar Zamfara, wannan bawan Allah da kuka gani muka ta ƙoƙarin mu kira gare shi har ya ansa kira. Insha Allahu idan kuka ba shi goyon baya, to ba za ku yi da na sani ba, ba za ku yi cizon hannu ba. Insha Allahu za a ɗauko foundation, a yi ma baya, a yi ma tsakiya, a yi ma gaba.
Za a shiri mai kyau.
Za a yi shiri mai kyau. Domin ba kuɗi ne gaba ne ba. Kuma ina ƙara kira ga jama'a cewa don Allah a bar siyasa kuɗi. Kun dai siyasar nan ta kuɗi ba ku ga inda ta kai ku. A zo da buhun kuɗi a aje ga runwa. Ka yi zaɓe abin da baka so don an sama yunwa ta ƙazahi. Don Allah mutanen Zamfara da mutanen Najeriya gaba ɗaya, don Allah ku bar wannan siyasa. Ku yi siyasa ta cancanta. Domin wanda ɗauko kuɗi ya baka, to ina ya samo su?
Tabbas.
Ka tuna, Ka tuna idan 5,000 an ka baka, shekarun nan da za a yi shekara 4, kowane yini abunda an ka baka ka jefa ƙuri'a, an baka naira 3 da kwabo.
Waɗanda ya kamata a yi muku aiki da su.
A kowane Tsawon shekara 4.
A kowane yini. Eh, ka saka kuleta ka buga ka gani. Domin shekara tana da kwana 365. Idan kuma 10,000 an ka baka ka jefa ƙuri'a, an baka naira 6 da kwabo 8. Shi kenan an ƙare da rayuwarka Ta shekara 4, sai kuma wani zaɓe ya ƙara zuwa.
Na shekara 8.
To mutane idan suka kawar da wannan cikin zukatansu suka sa ƙana'a, to sai ga duk wannan ibtila'in da muke ciki Allah ya ɗauke mana shi. Wannan shine babban kira na ga mata, musamman mata da matasa. Domin mata uwayenmu ne, kuma su ke haihuwar ɗaya, kuma duk mace tana so ta ga ɗanta ya zama na ƙwarai, kuma duk uba yana so ga ɗana ya zama na ƙwarai, kuma duk uba yana so ya bar baya mai kyau. To idan ba a shirya ba an ka gyara, to sai ya zamana an tafi an bar baya da ƙura.
To, masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan shiri. Kun saurari hirar muka yi tare da Alhaji Taha Hamza Gusau, wanda ya tallata ɗan takararsa Malam Abu na Kwara mai neman zai shi takarar mu. A madadin wanda sun sa hannu wannan shi yakan kama, ni Sama'ila Abubakar da abokin aiki na Abdulbari da cikin kuma salam.